Sunana Honorable Sani Liti 'Yan Kwani, tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Katsinan Najeriya. Maganar kudu da arewa ta ƙara ɓaci, ta ƙara lalacewa. Kuma duk abin da arewa take so, ita kudu ba ta ƙaunar shi. Don haka arewa ce bata san ciwon kanta ba, take tsaye a tunanin na tarayyar Najeriya. Domin wannan mafarki muke, ko muna so ko ba mu so, dole mu dawo mu ga ya za mu yi mu tsare gidanmu, ya za mu yi mu zauna lafiya a gidanmu. Idan ka kula da su, ko da za a zaɓi Tinubu, ya ci zaɓe a kudu ne, daga arewa ya samu ƙuri'un da ya ci zaɓe. Don haka tunda arewa na son Tinubu, ba sa son shi. Yanzu kuma arewa na ganin Tinubu ya zalunce ta, saboda haka yanzu kuma Tinubu ɗansu ne, ɗan lelansu ne. To ka ji dama matsayinsu. Idan suka ce suna son doka, ai suna da, wato tsarin mulki ya ba su dama su ce ga ra'ayinsu game da wata doka kowace iri ce. Amma kuma shi kanshi tsarin mulkin kuma ya ba mu dama mu faɗi ra'ayinmu mu ma, idan inda aka saba mashi ya kasance an saba mashi, dole ne mu tsaya akan ba mu yarda ba an saba mu tsarin mulki. Don haka su abin da suke bi, ka dubi abin da gwamnan Nasarawa ya yi bayani ga komin daƙiƙancin ɗan arewa zai gane manufar mutanen. A wurin mu ake samun kuɗin nan, amma a can kamfanonin nan nasu aka yi musu rijista. Turawa in sun shigo su yi rijista a Lagos, kaɗan ne ma suke yi Abuja. To don haka abin da ake magana, inda kamfani ya yi rijista nan za a tattara harajin. Kai kamfani a can za ka biya. Misali, ka yi rijista Lagos, sai ka ka biya kuɗin magi da gishiri da kanwa da manda wadda ya kasance an ci a arewa. Kaga kenan duk abin da ake yi ai a arewa ne ake cin abin. A arewa ne ake samun kasuwar. A arewa ne komai yake ake yin sa. To don haka arewan nan ita ta ci abin, amma arzikin za a kai shi kudu. Ka gane abin da ake nufi? Arzikin na kudu, saboda nan za a biya harajin. Sannan kuma sai aka ce to inda aka biya haraji nan suna da kashi 60 cikin 100. Kaga kenan Legas kaɗai za ta kwashe abin da dukkan arewacin Najeriya ba ta samu ba.
To idan muka duba su 'yan majalisar da sanatoci na su arewacin Najeriya, to wannan hoɓɓasa da suka yi na cewa za su samu ƙwararru da suka san wannan abin su biya su su gaya dokar take, za a zalunci 'yan arewa ko ba za a su sun yi ƙoƙari ko ya kaga irin wannan hoɓɓasa da suka
A'a, muna musu fatan Allah ya taimake su inda gaske suke. Amma ya kamata ka gane kuskuren farko da muka yi. Lokacin da 'yan majalisar dattawan nan aka kawo suka ɗauki Akpabio suka ba shi shugaban majalisar ne, ai daɓa ma wuƙa, daɓa ma ciki wuƙa ne, lalacewa ne da rashin shugabanci a arewa. Babu dalilin ku kuke da yawa da za ku zama sakarkare haka. Ka gane ko? Aka je aka ba shi shugabanci. Saboda haka na taɓa zama cikin shugabannin majalisa. Na san yadda shugabannin majalisa suke taka rawa a wajen maganar muhawara a cikin majalisa. Wani abun ma in suka buga wannan abun tan ba gaskiyar magana, waɗanda ba su san abin suka yi rinjaye su ce "The ayes have it." Ko ba haka ba? Idan ba ƙuri'a aka yi ba dalla dalla. Ka gane ko? Sau daga arewa sai ta yadda ta ba Akpabio, arewa ta ba Tinubu shugaban ƙasa, ta ba ɗauki Senate president ta bada. Sun fi ƙarfin vice president da ke arewa domin ba shi da constitutional power. Ka fahimta? Vice president da muke da shi ba shi da wani constitutional role. Shi mataimaki ne, shi ba shi aiki ake. Senate president yana da constitutional role. Tsarin mulki ya ba shi aikin da zai yi. Saboda haka yana da mahimmanci ƙwarai wajen aiwatar da doka. To don haka sai muka saki waɗannan abubuwa, sai muka samu kanmu haka. Allah kaɗai ne ke iya taimakon arewa, domin an raba kan arewa, kuma yanzu akan hikimar raba ta suke. Kuma ko akan wannan doka muna da jin wai ana kiran wasu 'yan majalisar daga arewa, ana hure musu kunne, ana ƙara sa ɓaraka daga arewa don dai a samu a aiwatar da wannan doka Ko da ko ta saba ma tsarin mulki, domin ta saba ma tsarin mulki.
To idan muka duba duk wannan zuwa da ake yi a dawo, ana ganin cewa gwamnoni suna da abin da za su yi magana akai, musamman na arewa. To sai aka ga wasu tsiraru kawai ne suka fito suka yi magana, kamar gwamna Zulum da kuma shi gwamnan Niger da Gwamnan Nasarawa da ka ba da misali.
Nasarawa.
To kana ganin kamar gwamnoninmu na arewa dokar ta yi musu ne ba su fito sun yi magana ba?
Doka ba ta yi musu daidai ba, domin yanzu aka ce maka abin da ake ɗuro da shi Kano, abin da ake cinyewa a Kaduna, irin abubuwan da ake cinyewa a Abuja, irin abubuwan da ake yi a arewa dai wanda an shigo da shi daga kamfanonin Lagos wanda aka yi rajista daga Port Harcourt, daga ina ne, sai aka ɗuro shi nan, sai mu muka saya abin, sai mu aka amfana da mu, amma sai aka ce kamfanin ya biya rajista a Lagos, a ya biya kuɗin nan da ake magana. Kuma inda aka biya kuɗin nan, nan ne suke da kaso mai tsoka. Kuma tsarin mulki ya riga ya ba da kaso na dukkan abin albarkatun ƙasa da aka samu. Tsarin mulki ya ba da yadda za a raba shi, har ya ba da kwamitin da za su raba. Har kwamitin nan su ba su suka zauna suka yi wannan abu ba. Wannan doka wani doka ne wanda Bola Ahmed Tinubu suka shirya da shi da mutanensa, wanda dama haka suka abinsu yake daga Lagos suka tsara domin su amfana. To kaga ashe tun farko ita kanta dokar ba bisa ga abin da tsarin mulki yake ba. To amma mu ka san ba mu bin doka, ba mu bin tsarin mulki, mu abin da muke bi wanda ke mulki. Idan ka je jiha, gwamna abin da ya ga dama ya yi, dole a haƙura. Idan ka zo tarayya, abin da shugaban ƙasa ya ga dama ya yi, dole a haƙura. Idan ka je barikoki na soja, abin da soja ya yi, dole a haƙura. Idan ka je wajen 'yan sanda, abin da manyansu suka yi daga kwamishina abin da ya sama, to baka da ikon da za ka ce a'a, sai dai ka je kotu kai shekaru kana yawo a hanya, ƙarshen ta ka gaji ko ka mutu kan a yanke hukunci, ko kuma a yanke hukunci daidai da abin da gwamnati take so.
To ana ganin a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya gwamnoni na da ƙarfi sosai, wanda ko da a ce shugaban ƙasa ne ko wani mai neman wani mukami yana biya ta hannun gwamnoni. To su me ya kamata gwamnonin su yi har kuma har yanzu gabaki ɗaya aka ji shiru?
An nuna maka sa'an mu ma abin zai cutar da hada gwamnonin, domin magana ce ta za a rage musu kuɗin shiga. In dan ba dan haka ba, ina ruwan wani gwamna? Gwamna zai zo ya maka faɗa dan arewa. Cikinsu ba su wuce so huɗu ko biyar ba waɗanda muka tsinto muka san ko me za a yi a kan arewa ba za su goyi baya a cutar da arewa. To wannan huɗu ko biyar, alhamdulillah, suna taimakawa ƙwarai wajen daidaita al'amura ta hanyar wasu hikimominsu, wasu kuma sun fito fili. To alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan a tunaninmu ne, we may be wrong.